Maraba da zuwa Farin Jini TV. Danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Sahiba, ya ki sahiba.
Sahibi, gani sahibi.
Haya!
Amincin Allah da rahamarsa su tabbata ga dukkan mai bibiyar wannan tasha a kowane lokaci. Da fatan dukkaninmu muna cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sada mu da dukkan alkhairinsa, amin. To yau ma gashi dai mun ƙara dawowa ta cikin shirin nan naku mai farin jini na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Maza Allurar Guba, wallafar Asmina Ziyan. Kuma idan mai sauraro na tare da mu, har yanzu dai muna nan inda Asmi ke baiwa aminiyarta Jamila labarinta. Tafi-tafi dai har mun zo inda take labarta mana yadda auren nasu ya kasance da yadda zaman nasu yake kasancewa. Mai sauraro, labarin fa bai ƙare ba. Domin kuwa ta ci gaba da cewa wata rana suna zaune nan ko cikinta ya murɗa, sai ga jini ya fara fita. Nan da nan Dawud ya kira doctor. Ba wata lokaci sai ga doctor ɗin ya zo. Yana zuwa ya tabbatar musu da cewa ai bari ta yi. Don haka su same shi a asibiti ya yi mata wasu 'yan gwaje-gwaje, domin bari yana da matuƙar haɗari ga rayuwa. Ai ko ba tare da ɓata lokaci ba su Asmi suka ɗunguma zuwa asibitin. Asmi ta ce banda kuka babu abin da take yi, shi kuwa gogon nata sai famar rarrashi yake yi. Da ƙyar dai ya samu ta yi shiru. Suka shiga asibitin da taimakonsa, sai faman lallaɓa ta yake yi. Haka dai har suka isa asibitin. Tare da muka tsaya yanzu kuwa za mu ci gaba. Asmi ta ce muna isa asibitin ba mu wani jima ba. Dr. Nuruddin ya fito ya ce na shiga wani ɗaki da aka rubuta observation. Zan shiga na ji muryar Dawud na faɗin, "Doctor, ni ma na shigo." Cak ya tsaya ya juyo cikin nutsuwa. Sannan ya dafa kafararsa ya ce, "No, Barista Dawud. Lafiya ba kamar sauran aiki ba ne." Da sauri ya mai da yawu ya ce, "To ba mace ne?" Dariya ce ta subuce wa Nuruddin ya ce, "Babu barista. Kuma ai laifinku ne ku maza. Kowa baya son matarsa ta yi aikin gwamnati akan wani dalili da ba shi da tushe ballantana makama. Don haka dole ku mai da kishinku, maza su duba lafiyar matanku." Wani abu ne ya ja tokare masa sannan ya ce, "Haka ne, sai kun dawo." Muka wuce. Tunda muka shiga Dawud yake kai kawo. Zuciyarsa na faɗa masa Dr. Nuruddin zai ga tsirecin matarsa. Gaskiya da matsala a ce babu ƙwararrun ma'aikatan lafiya mata. A ciki kuwa Sasmi likitan sai da ya duba ta sosai ya gama gyara komai sannan suka fito. Dawud na ta wani cin magani. Nuruddin ya ce, "Ku biyo ni." Haka muka bi shi ya rubuta mana magani tare da cewa gobe da safe mu dawo a buɗe min fayil don sai an min wankin ciki. Sai da Dawud ya ajiye goron numfashi sannan ya ce shikenan. Suka yi musabaha muka fito. Muna shiga mota ya ce, "Me likitan nan ya faɗa miki da kuka shiga? Dan likitocin nan 'yan iska ne." Sai da na yi nazarin maganarsa sannan na ce wata na'ura ce ya ɗora min a hannu. Ya ce, "Kin tabbata?" Na ce masa in ƙarya zan ma. Numfashi ya sauke mai zafi tare da faɗar alhamdulillah. Ya tada mota muka so mu tafiya. Daidai wani famasi ya yi fakin ya shiga ya siyo magani muka wa hanya. Mintuna 10 Allah ya sauke mu gida lafiya. Da kansa ya ɗebo min ruwa ya buɗe magungunan ya bani, amma na ƙi sha. Da na ga ya matsa min na saka kuka. Haka ya shiga magiya. Da ƙyar na sha maganin. A daren dai ba mu yi bacci ba saboda rigimata. Da safe tun da ya fita sallah bai dawo ba, sai da ya ɗauko kaka. Ita ma ta jajanta al'amarin, daga bisani muka yi asibiti. Babu wani ɓata lokaci aka ɗan yi min aune-aune. Aka shiga da ni wankin ciki. Ƙarfe 2 daidai aka fito da ni, ban ma sani ba. Kaka da Dawud na zaune a gefe na. Har tsakar dare babu wanda ya rintsa a cikin su. Can na farka da salatin Annabi. Sannan na ɗan kira sunan Dawud da kaka, daga bisani na sake yin shiru. Ban sake motsawa ba sai asuba na buɗe idona. Na fara tozali da Dawud, kaka kuma na lazumi. Da saurayi ya taso ya ce, "Asmi." Na ce, "Na'am." "Kin gane ni?" Na yi murmushi tare da kawar da kaina gefe. Kaka ta taso ta ce, "Asma'u." Na ce, "Na'am kaka." Ta ce, "Alhamdulillah, Ubangiji ya baki lafiya." Haka muka kasance. Daga bisani ya buɗe madara zai bani, na kawar da kai gefe. Ya dan kankance murya ya ce, "Haba mai daɗi, ki sha mana." Sai na lamshe idona na ce, "Baki na babu daɗi Dawud, sai na wanke." Tasa ya ɗauko ya riƙe ya bani ruwa a baki ya ce na kuskure na zuba. Na ce ni fa sai na saka man wanke baki. Yar dariya yayi ya ɗauko nasa da kansa ya wanke min sannan ya bani madara. Sai dai abin da bamu sani ba shine ashe kaka ta da fita daga ɗakin. Haka dai muka cinye jinya mai cike da tarihi a gadon asibiti. Bayan sati ɗaya jikina sai godiya don har an sallame mu. Muna ɗakin Dr. Nuruddin zaune muna jiran me zai ce saboda shi ya kira mu. Bayan gajeren shiru ya yara murya ya ce, "Dawud."
A yadda bincike ya bamu, idan matarka ta samu ciki sau 100, to fa zai zube sau 100. A firgice muka ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Cikin nutsuwa ya ce, "Ku kwantar da hankalinku, don matsalar ko ke haddasa ta da kanku." Jagon muka yi, Dawud ya ce, "Kamar ya muke haddasa ta?" Ya ce, "Yawan kusantar juna da kuke yi, ya kamata daga kun gane kun samu ƙaruwa ku sassauta al'amarin." Wallahi ba Dawud ba, ni kaina sai na jinjina al'amarin, saboda cewa mu rage kusantar junanmu tamkar ta da ƙura ne a ruwa. Idan kun kula, lokacin da kuka samu ciki na ce ku rage, saboda abin da kuke yin zan iya kira shi da ganganci. Kuma hakan zai dinga haddasa muku da barin ciki ne, wanda cikakken mutum mai hankali ba zai so hakan ba, musamman ita da take mace mai ƙaramin lokaci, domin shi namiji idan yana da lafiya har ya tsufa yana iya dasa ciki a mahaifar ya mace, saɓanin ita da ke tsaya mata tsakanin 45 zuwa 50. Shiru muka yi na daƙiƙu, sannan Dawud ya ce, "Haka ne, amma a yanzu gaskiya ina da ƙishirwar matata. Idan son samu ne mu yi tsarin iyali zuwa ko nan da shekara ɗaya. Ina ga kafin wannan lokacin na samu nutsuwa, saboda duka duka mu wata 3 ne." Kwafa Dr. Nuruddin ya ce, "Barista Dawud, ya kamata Malam Bahaushe ya gane me ake nufi da family planning. Na san yana da matuƙar amfani gurin inganta zamantakewar aure. Sannan ka duba a yanzu idan ka ɗauki allura, wanda ita ta kasu ne kashi biyu. Akwai wacce mata ke ɗauka duk bayan wata 2, sannan akwai kuma ta wata 3. Waɗannan allurai sam ko mai haihuwa uku bai kamata a ce tana yin ta ba. Kamata ya a ce irin masu haihuwa biyar shida suke yi, ba mai ɗaya ba. Kuma tabbas suna da amfani gurin hana ɗaukar ciki, amma suna da muguwar illa wurin kawo rikici ga ma'aurata ta hanyar kawo rikitaccen jini wanda zai zo a kowane lokaci. Sannan a wasu lokutan mata kan shiga ruɗani wajen ibadarsu, wata kuma za ta ɗauke haihuwar ne gaba ɗaya. Shi yasa aka ce gara mai haihuwa biyar ko shida. Kaga ita ko ta haihu ko bata haihu ba shikenan, tunda dama ta riga da tana da yaran." Shiru Dawud yayi, ni kuma na ji jikina yayi sanyi. Daga baya kuma sai Dawud ɗin ya ce, "Haka ne doctor, amma ai akwai hanyoyi da dama da ake yin family planning ɗin ko ba wai lallai sai allura ba." Sai da doctor ya juya kujera tukunna sannan ya ce, "Duk na san da su Barista Dawud, amma su ma fa waɗannan da kuke gani kowanne yana da nasa ka'idar, ba wai kara zuba ke yin sa ba. Ni a nawa shawarar shine tunda planning ɗin ya zama dole sai kun yi, sai ka je ka siyo cervical caps. Duk lokacin da za ku yi mu'amala sai ta saka, ko kuma ku je ku siyo wanda maza da matan ke amfani da shi gaba ɗaya." Shiru ya yi sannan ya ce, "Wanne ya fi zama mai kyau?" Ya ce, "Na maza, saboda na mace garin saduwa ana iya missing ɗin shi." Haka dai doctor ya ci gaba da bamu shawarwari. Muka ce, "To shikenan doctor, mun gode." Suka yi musabaha muka fito. Kowa da abin da yake sakawa, musamman ma ni. Har muka shiga mota babu wanda ya ce uffan. Sai da ya tada mota na saki wani irin kuka. Kallo na yayi idonsa sun kaɗa, da ƙyar ya ce, "Wai me haka?" Ban tanka masa ba har muka isa gida ina kuka na. Ya jima yana magiya sannan na ce, "Dawud, baka son ka haihu da ni ne?" A razane ya jawo ni na faɗa jikinsa. Ya ce, "Kalle ido na Asmi." Na kalle shi. Ya ce, "Na rantse da girman Allah ba ni da wani buri da ya wuce na ga jini na tare da ke. Kawai na zaɓi mu yi planning ne saboda kar mu shiga wani yanayi na saɓan Allah. Ke kanki kin san cikin wannan sanyin ba zan iya kwana babu ke a jikina ba." Sai da na tashi zaune sannan na ce, "To ai in na samu ciki?" Ya ce, "Ba yanzu ba." Ya ce, "Haka ne, amma ki yi tunani yanzu fa sanyin ya shigo akalla ya yi wata 4. To cikin wata 4n nan idan kika samu ciki fa, ya kike tsammanin Dawud ɗinki zai kasance? Za mu yi wannan ne zuwa zafi, za mu yi wannan ne zuwa zafi, wanda komai jaraba ta dole na rage." Ido na zuba masa, ya daga kai alamar ya yi min alkawarin ba zai bani kunya ba. Na yi murmushi tare da faɗar, "Na jana cewa maza ba ku da tabbas, don Allah kar ka kasance a cikinsu." Murmushi ya yi sosai sannan ya ce, "Faɗa ke yi, amma zahiri duk wanda kika ga ya wulaƙanta iyalinsa to daga matar ne." Na ce, "Ni ma na yi hasashen hakan." Haka dai muka ci gaba da hirarmu har ya ce, "Da kowace mace za ta yi irin halinki da ta ce maza zuma ne, ga zaƙi ga magani." Fari na yi da idona na ce, "Allah yaro na." Ido ya zaro sosai yana faɗin, "Ni ne yaron naki?" Na ce, "A'a," tare da kashe masa ido ɗaya. Kaina yayo muka soma wasa mai ɗaukar hankali da caja ƙwaƙwalwa. Rayuwa ta soma tafiya haka. Lokaci ya ja muka tsaye da planning, cikin taimakon Allah na samu ciki. Amma wata ɗaya shi ma ya zube. Na shiga ruɗani sosai da tashin hankali wanda baya misaltuwa. Zuciyata ta fara gaya min laifina ne da nake sakaci, tunda doctor ya faɗa min gaskiya. Bayan na warware na kuma samun ciki, sai dai wannan karan na ɗau zafi, dan da ƙyar nake bari ya zo.
Cikin tausayin Allah har ciki na yayi wata 5 babu wata tangarɗa, sai dai abin da ba a rasa ba ne da mijina. Haka har ciki na ya shiga wata 6. A nan ne na samu matsala, gabaki ɗaya mijina baya burge ni, bana son sex, kuma ina ƙoƙarin faɗa masa, amma wallahi ina kuka yake yi, kwata-kwata baya kallon halin da nake ciki. Har ciki na ya shiga wata 7, na kira kaka na ce dan Allah ta roƙi Dawud in dawo gida, ba zan iya da al'amarinsa ba. Shiru ta yi, sannan ta ce in yi haƙuri komai zai wuce. Kamar zan yi kuka na ce kaka akwai damuwa fa. Murya ta kwantar ta ce babu damuwa ga haƙuri Asma'u. Komai mijinki ya yi miki idan ya ɓata miki rai ki yi ƙoƙarin tuna ni'imar da ya yi miki. Sai ki ga Allah ya kawo miki komai cikin sauƙi. Komai kika gani a cikin rayuwar aurenki ki gode wa Allah. A sangarce na ce ni fa kaka babu abin da ya yi min kawai dai. Sai kuma na yi shiru don maganar ba ta da lissafi. Ita ce ta ce sai dai mai Asma'u na. Na ce ba komai kaka, zogale nake so. Dariya ta yi ta ce yanzu kuwa. Nan na yi mata godiya tare da katse wayar. Na fara fargabar dawowar Dawud. Sosai na yi zurfi cikin tunani. Sai ga makociyata Asiya bayan ta yi sallama na amsa ta ce kanzo ne na kawo miki. Da hanzari na ce kai gaskiya na yi mugun godiya. Ta zauna muka so mu taɓa hira domin matar waye ya ce akan sha'anin addini da boko. Mun yi nisa sosai na ce mata wai ni kama Asiya idan ciki ya tsufa ana sex? Sai da ta yi shiru sanan ta ce eh mana ana yi. Amma masana lafiya na cewa ba a son miji ya hau kan matarsa, an fi so ya koma gefe saboda kwanciyar kanta na iya wahalar da yaron cikinta, wani lokacin ma har jaririn ya rasa ransa. Gabana ne na ji ya faɗi, na ɗan sauke numfashi na ce na gode. Amma Sista Asiya ya kamata mai ciki ta dinga kwanciya don sai an ga kamar ni ba daidai nake kwanciya ba. Murmushi ta ce ai rigingine ne ba a so, amma mace ta kwanta in ciki ya fara tsufa saboda nauyin jaririn da na mahaifa na iya haɗuwa su takura jini. Haka zalika hakan na iya haddasa wa jariri toshewar jinin da yake zagayawa da kuma iskar da yake samu. Ki ringa kwanciya a gefe-gefe, na ce mata to na gode. Daga bisani ta yi tafiyarta. Ba a jima ba ɗan rigima na ya dawo, ko hutawa bai yi ba yayyo kaina. Ya ce Allah ina ofis amma zuciyata tana nan. Hararsa na ɗanyi na tsuke fuska. Kamar yadda ake wa yara haka ya riƙe kumatu. Haba baby Asmi me na ɓata rai? Ture shi na ina dariya. Sannan na ce gaskiya ni ba na son haka. Shanye idanunsa ya ce faɗi me kike so? Ka ƙyale ni kawai ka yi tafiyarka. Ban ƙarasa faɗa ba ya toshe min baki da cewa Dawud ba zai bar Asmi ba har abada. Hannayensa biyu na riƙe na ɗora kaina a ƙirjinsa, shi kuma ya soma shafa cikina. Hankali na ce Dawud kar ka ja min wata matsala, ni dai yanzu wallahi gabaki ɗaya ba na son sex, kuma na yi ta nuna maka amma baka fahimta. Ɗaga ni yayi daga jikinsa game da cewa shikenan Asmi farin cikinki ya fi nawa. Ni kaɗai na sanya nake ji game da ke, kuma ba na so ki ji me nake ji. Ya ƙara she maganar kamar zai yi kuka tare da miƙewa ya shiga ɗaki. Tunda ya shiga zuciyata ta soma yi min faɗin ban kyauta ba. In ban bashi ba wa zai bashi? A hankali na miƙe na tura ƙofa. Ko da na shiga na gan shi ya kifa kansa a gado. Ta baya na riƙe shi ina dariya. Hankali ya juyo na yi murmushi na ce kar dai kuka kai. A kasalance ce ba dole na ba. Rintsa ido na na yi dan Allah ya gani dole ce ta sa na biyo shi. Haka dai yayi ta ƙoƙarin sa a kaina har ya samu nutsuwa. Muka yi wanka na zauna a kan cinyarsa na ce Dawud, ya ce na'am. Na yi shiru ya ce faɗa min menene? Na ce masa shawara ce, ya ce ina jin ki. Na ce ni da yanzu babu abin da nake so da kai shine ka rinƙa yin azumi. Kaga sai ka samu lada, sannan sai ka rage damuwarka. Ko me ka gani? Cike da damuwa ya ce haka ne. Amma gaskiya ba zan iya azumi ba idan ba na farilla ba. Ni da ba kisa na yi ba. Numfashi na sauke. A zuciyata ina jinjina son zuciya irin na Dawud. A zahiri kuma na ce dama shawara ce, tunda ba za ka iya ba saki ranka yaro na. Murmushi ya sakar min, haka dai rayuwar mu ta ci gaba da tafiya. A wani daren Talata ina tsaka da bacci, na ji bayana kamar an yanka min reza, amma ban motsa ba. Dan na san idan Dawud ya san ba bacci nake ba sai ya takura ni. Cikin raina na soma ayyana me ke faruwa. Kafin na baiwa kaina amsa na sake jin wani zugi ya ratsa ni har cikin kafafuwana. Ban san lokacin da na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba. Gashi saura sati 2 ADD na ya cika. Ina haka na sake jin wani zugi, na rintsa ido na cije leɓe tare da faɗar ya salam. Firgigit ya miƙe ya ce Asmi lafiya? Amma ban iya bashi amsa ba saboda ni kaɗai na san abin da nake ji. Bai tsaya komai ba ya saka jallabiya ruwan madara ya kama ni muka fice zuwa asibiti. Cikin gaggawa aka karɓe ni ana ƙoƙarin ɗora ni akan gadon haihuwa, amma ina haihuwa ta kawo. Nan da nan na ji abu ya faɗo yana ƙara. Likitoci suka soma aiki tuƙuru. Kafin wasu mintuna suka miƙo min santalelen ɗana suka.
Yi ta yi min barka da arziki. Ni dai hawaye kawai na ji, domin Allah ya cika ni'ima a gare ni yau. Na dinga duba yaron, a raina ina faɗan yanzu wannan nawa ne, gashi babu inda ya rago ubansa, ko a yatsu da na kalla iri ɗaya ne. A waje kuwa sun ki faɗa wa Dawud na haihu, sai kai kawo yake, yana tambayar ta haihu, amma amsa ɗaya suke bashi, a'a, saboda su a ƙa'idar su idan mace ta haihu sai mace ta kasance da jaririnta na ɗan wasu lokuta domin ƙara samun shaƙuwa. Haka har dare ya ja, gari ya waye bai san na haihu ba. Jiki babu ƙwari ya je ya ɗauko kaka. Suna shigowa na fito da bebi na. Mutuwar tsaye Dawud ya yi, sannan ya ce Allahu Akbar. Hannunsa na ɓare ya karɓi ɗansa. Bayan ya masa huɗuba ya baiwa kaka, ya rungume ni yana faɗar me zan cewa Allah ne Asmi dan ya gane na gode da kyautar da ya min. Murmushi na na ce kai mutane fana ganin ka. Ya ce su yi ta gani na. Wani dare ne jemage bai gani ba? Na ce masa daren mutuwarsa mana. Dariya ya sosai. Shikenan ai mutane ma alƙalai ne tunda sun ga na yi ƙoƙari. Yara na ɗora a bakinsa na ce don Allah Dawud ka daina, duba fa ka gani sai kallon ma ake yi. A tsiwace ya ce su kalla, ai ba haramun nake yi ba. Na ce masa duk da haka dai ka nutsu, ka zama baba. Gemunsa ya ja ya ce haka ne fa, na zama baba. Ni dai da ƙyar na samu na ƙwace ya shiga kiran jama'a. Kankace mai asibitin ya cika da abokansa. Sai ɗaukar hotuna ake yi ana watsa wa social media. Misalin ƙarfe 5 aka sallame mu na koma gida. Jama'a kam sai godiya domin kullum gidan a cike yake da masu ganin jariri. Har ranar suna ta zo, yaro ya ci suna Umar Faruk. A ranar Dawud ya yi wa Naira wulaƙanci gurin hidimar bikin suna, kuma alhamdulillah za mu ce don an watse taro lafiya. Muka ci gaba da jegonmu, amma kaka ta matsi na koma saboda irin abubuwan da Dawud ke yi tun yana jin kunyarta har ya kai baya ji. Saboda sau da yawa yana sa'a idan ya zo ina ba Faruk nono sai ya tallafe ya ce ya masa nauyi. Haka zai riƙe min shi har Faruk ya ƙoshi. Wannan dalili ne ya tilasta kaka faɗa wa Dawud ranar Lahadi ya zo ya ɗauki iyalansa. Maimakon godiya da kawaici, cikin murna sai Dawud ya ce ina son ki kaka, tare da yi mata kyautar kuɗi ya tafi. Ni kuma kaka ta fara gyara ni sosai. Ranar Lahadi ta zo, tun da safe kiransa ya tada ni bacci. Ina ɗauka ya ce na gyara miki ɗakin ki. Murmushi kawai na yi na kashe wayar ma gaba ɗaya. Na gama kimtsa kayana, da yamma ta yi na shiga wanka, kaka ta yi wa Faruk, ina shafa mai sai gashi ya zo. Ai kuwa kaka ta dinga matsa min akan na yi sauri, da ƙyar na shirya ya ɗaura Faruk a kafaɗarsa ya fita. Yayin da kaka ta ce Asma'u, na ce na'am, ta ce ki gafarce ni, ban san halin rayuwa ba. Nan da nan na ji hawaye, ni dai kaka ki daina faɗa min haka dan Allah. Matsowa ta yi tana murmushi ta ce shikenan je kalle na daina. Amma fa ki sani yanzu rayuwa za ta sauya miki. Ki yi ƙoƙari ki dage da biyayya ga mijinki, ko ya faranta miki ko ya ɓata miki. Ki cire ranki cewa wani kike wa biyayya. Ki sa a ranki Allah da ya halicce ki shine kike wa, domin Allah ne ya umarce ki da aure tare da yin biyayya. Ki bi mijinki duk rantsi, domin nan ne za ki samu aljannarki. Don a zamanin nan mata kwata-kwata ba su da lissafin rayuwa. Daga miji ya ɓata musu sai su ce sai sun kwaci 'yancinsu ta hanyar bijire musu. Kar ki kuskura ki zamo cikinsu, domin babu riba ka kwaci 'yanci ka rasa aljannarka. Jikina na ji yayi sanyi kamar kar in tafi, dan da gaske ina son kakata. Baiwar Allah da ta lura da hakan cikin taushi ta ce tafasmina kin ji, ina miki fatan nasara a rayuwa. Daga kafaɗuna na yi ina zub da hawaye. A zuciyata kuma ina roƙon Allah ya bar ni da kakata. Har na shiga mota ina jinjina kalaman kakata. Mai sauraro, bari mu dakata nan. Sai ka biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance tsakanin Asmi da kuma angon nata wato baban Faruk.
Zuciya kai kaɗai take taɗi, don ku akan kaza ni nishaɗi, kowa ya taɓe kaza na marraɗi, gayu kuware don kwanau za na tsare.